Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha, Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shakur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Yi mana liking, kuma na comment, sannan kuma na sharing. Kyawu Na Jarabtata, kashi na 14. Hajiya ta kalli Du'a da ke ta murna ta ce, "Zan sa direba ya siyo miki wani sabon drawing book ɗin. Kin ci abinci?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "A'a." Da sauri tana hararanta ta ce, "Tashi ki je ki ci abinci, ban san kina wasa da cin abincinki. An jima idan za su yi girkin dare sai ki bi su ki dinga ganin yadda suke yi ko?" Murmushi ta yi looking so happy ta ce, "Tom a grandma." Sannan ta tashi ta yi dining da sauri. Grandma da ta bi ta da kallo daga zuwanta har ta fara murmurewa, kwanan nan za ta yi kiba ta yi kyau abinta kenan. Ko da Ammi ta shiga gidan, Sharif kawai ta gani zaune a dining yana cin spaghetti da Rahima ta dafa. Yana ganin ta yace, "Ammi, ina kika je ne?" Zama ta yi akan dining table. "Daga wajen Hajiya nake." Ta kalli Rahima da ta fito daga kicin ta ce, "Iye, yan mata na an girma har an yi girki." Murmushi ta ta zauna kusa da Ammi a shagwabe ta ce, "Ammi, please, sai next Monday za mu resuming school. This week mu huta mu yi shopping. Kin ji, Ammi?" Sharif da ke cin abincin ne ya harare ta ce, "Why? Me yasa yaran this generation ba sa son school sai son kula samari?" Murmushi Ammi ta ta kalle ta ta ce, "Ba za ku yi lectures ba ne?" A hankali ta ce, "First week lectures baya serious sosai, amma fa grandma ta kai Ammi gyada amma fa." Gyada mata kai Ammi ta cike da gamsuwa ta ce, "Okay, I will think about it. Ina su Anisa da Mariya?" Taɓa baki ta tana jan plate ta ce, "Sun yi bacci." Kallon Sharif da ya gama cin abincin Ammi ta ta ce, "Ina Asad?" Ajiye cup ɗin da yake shan ruwan da shi yayi ya ce, "Ɗazun nan ya fita, ban san inda ya je ba. Ami, wai yaushe Daddy zai dawo?" Rahima da ke kusa da Ami ta mata tambayan. Murmushi Ami ta kakalo ta ce, "This week ko next week. Bari ki ga na je na kwanta." Ta tashi ta wuce sama. Sharif ya bi ta da kallo. Wani dan kareren building wanda a nan ne office ɗin senators na Najeriya suke ya dumfara cikin mad ride ɗin shi na Benz. Tsayar da shi sojojin da ke guarding building ɗin suka yi. A hankali ya saukar da glass ɗin motar, ganin wanda ke ciki yasa suka shiga gaida shi. Jan motar ya ciki har zuwa inda ake parking ya yi parking, sannan ya kashe motar ya fito. Wannan karan yana sanye ne cikin wani classic three quarter wanda da kaɗan ya wuce gwiwa shi, dark blue color, sai wata white T-shirt mai V-neck da ya saka da ta ɗan ƙara fitar da kyawun shi. Kana iya hango kwantaccen gashin ƙirjin shi ta wuyan rigan saboda shape ɗin da yake da shi na V. Kafan shi sanye cikin flat slippers na Gucci. Kan shi ya sanya cap na Gucci. Lips ɗin nan nashi ya yi pink so looking down most and fluffy. Sai black eye glasses na Gucci a idanun shi. Hannun shi ya ɗaura agogo da bracelet na Rolex a kai, sai zuba uban kamshi yake yi. Kana ganin shi kaga irin yaran masu kuɗin nan ga yan gayu, looking casual saboda yau Sunday. Bai da kofan mai da ƙofar motar ya rufe, sannan ya fara tafiya a hankali ya shiga cikin premises din. Babu kowa ciki sai security personnel da ke gadin wajen, wanda da zaran sun gan shi gaida shi suke don sun san ko shi waye. Elevator ya shiga zuwa five floor wanda ya sada shi da wani mahaukacin building da zaki ɗauka a Turai ne. Ga kujeru na ma'aikata, amma saboda yau Sunday babu kowa. Ci gaba da tafiya zuwa gaban wani haɗaɗɗen ƙofa wanda da fingerprint ake buɗe kofan. Bai yatsan shi yasa abin yayi magana, "Authorize Mr. Asad." Kama handle ɗin kofan yayi ya tura kofan ya shiga tashi ɗaya. Wani irin zabura mutumin ya sauka daga kan yarinyar da yake kai da ta ji uban attachment ja a kai. Yana jan boxer ɗin shi da ya ɗan sauke ƙasa kaɗan dama da gudu yana rufe abin da ta wani automatic kwanciya jikin shi na mugun bari. Ya kalli yarinyar da babu kaya jikinta yana mata ihu, "Leave this office, I said leave." A hankali ya ja kafan shi baya kaɗan. Ba za ka taɓa iya tantance wani yanayi yake ba saboda glasses ɗin da ke kan idanun shi.
Da sauri mutumin da ya ruɗe ce, "Asad, look, it's not what you are thinking." A wani irin zuciya Asad ya juya fu da gudu. Mutumin ya shiga laliban kayan shi yana sakawa ba tare da ya bi ta kan karuwan shi da ke sa kayanta a ruɗe ba. Ya sa rigar shi, bai ma tsaya saka malum malum ba, ya zura slippers ɗin office ya fice da gudu. Sauka kasa gudun da yake yi yasa ya cin mai shan gaban shi ya ce, "Asad, listen to me, listen to me, son, please." Tsayawa ya cak yana kallon mahaifin nashi that so much disgust him. Kash. A hankali ya kai hannun shi ya cire glasses ɗin da ke kan idanun nashi, ce, "Wannan ne US ɗin da ka je ko, Dad? Almost 2 months babu wanda ya saka ka a ido kana garin nan, Dad." Juyawa mutumin yayi yana kalle kalle, ganin babu mutane inda suke, yasa cikin muryar lallashi ce, "Listen to me, Asad, wallahi na je US, ba ƙarya ne ba. Kawai dai da na dawo ban je gida ba ne ba." Wani irin kallo mahaifin nashi yake kallon bakin ciki da tsantsan tsana. Dan murmushi mahaifin nashi yayi irin na marasa gaskiya, cike da lallashi ce, "How are you, my boy? Your mom told me ka dawo, kai ma ka je Kano gaida daddako, sannan zaka yi hosting show ma na use a TV, hosting show na use a TV station. I am so proud of you, Asad ɗina. You are really my son." Sosai idanun shi suka ja, ruwa ya cika a idanun shi fal. A hankali ya ce, "Why are you doing this to Ammi? After all the sacrifice da Ammi taimaka, wallahi, are you treating her this way? Why are you maltreating my mom, Dad?" Eh, kana ganin yadda ya yi magana kasan zuciyar shi ne mai zafi da ɗaci. Ganin yanayin shi yasa baban ya ɗan sosa kai ya ce, "Listen, Asad, ina maka kallon yaro, but I think you are not more a little boy anymore. I love you more than anything in this world. In fact ma, darajan ka ne ma yasa na yi deciding I will live tare da mamanka har ƙarshen rayuwa, but ba na son mamanka, Asad, ko kaɗan ba ni son ta. Auren haɗi aka yi mana ni da ita. Your mom was never my choice. Choice ɗin daddan ka ne. Yar mai gadin shi ne da ya rasu, daga shi har matan shi lokacin sun je gida ƙauye, suna dawowa suka samu haɗari suka rasu. Shine sabida how the gate man was good to that daddanka yasa ya ɗauki mamanka, shi da mamana, Allah ya ji kanta, suka yi reni mamanka, aka sa ta a makaranta, aka haɗa ni aure da ita. Duk da na nuna masu bana so, yanda idanun Asad suka yi ja, za ka ɗauka zai makance ni. Cikin wata irin murya da ta rauni ba mata fita sosai tsabagen bakin ciki da kunci ya ce, "Is that the reason why kake bin all kind of useless matan banza Abuja nan, Dad?" Da sauri ya ce, "Ba na son aure. Aure da mata ɗaya zan iya rayuwa, since mahaifiyarka ce the lucky one, shi yasa I am stuck with her. Look, son, I don't wanna go into detail with you now. Nan gaba you will understand. After all, kai ɗana ne. My blood runs through your veins. You are just like me." Cikin wani irin huge voice ya ce, "I will never be like you. Ba zan taɓa zama mutum irin ka ba. I despise you, Dad. You are nothing but a shame to my name. Wallahi da ana canza uba, da na canza ka, because you don't receive a son like me, much less a good wife kamar Amina." Yana magana yana wucewa, ya buɗe motar shi ya shiga, yana ƙoƙarin tada. Dad ya zo wajen. "Asad, Asad, come, come here, son, come down. Na san ranka a ɓace yake, but ya kake son na yi, eh? Your mom is such an old school, babu abin da ta iya sai kunya, Asad." Wani irin jan motar shi Asad yayi ya bar wajen, uban shi na kwala mai kira, "Asad, Asad!" Tsaki ya ja ya dafa kan shi ce, "Yaro sai bakin zuciyar tsiya, ni ma mai ya kai ni zuwa ofis yau?" Tsaki ya shi kadai ya ce, "To na san zai zo ne, yaron da fushi yake da ni, ko na kira shi baya ɗauka." Tsaki ya sake yi duk ya bala'in damu ya ce, "A ka tsaya ka jira zinariyanka, daga nan ma ko na sami contact ɗin kyakkyawan yarinyar nan da ya fi man. Yanzu look what I cause yanzu. Shit, yanzu sai na koma wajen wannan matan nan da ciblankenta sun fi slippers tsawo a har cinya. Don Allah da jibi wannan ciblanken na wannan cinyar ɗin nan a tsaye na zinariya ma a haka, amma a ce yaro ya kasa ganewa uwar shi ba gaba ba baya, ga ta nan ne ga ta nan dai, ni ga baki ɗayanta zero ce." Ya ja tsaki ya wuce yana tafiya zuwa ciki, ran shi fal da damuwa. Allah da ikonsa ne kawai ya kawo shi gida lafiya.
Ko parking ɗin kirki bai iya yi ba, ya fito daga motar da wani irin gudu. Security su ya ce, "Subhanallah." Ganin motar nan na tafiya, ya shiga ya yi parking da kyau. Shi kuma Asad ya yi wucewan shi ba tare da ya ma juyo ba. Ko kallon Sharif da ke zaune a garden da ke kusa da flat ɗin su bai ba, ya wani irin buga ƙofa ya shiga ciki. Bin shi da kallo Sharif yayi, sai kuma a hankali ya sauke ajiyan zuciya, ci gaba da aikin da yake yi akan system. Karan zubar da abu ya ji ya sa ya tashi da sauri ya ajiye system ɗin shi a wajen. Buɗe ƙofa ya shiga falon su, sannan ya mai da ƙofan ya rufe, ya yi kicin ɗinsu. Da sauri tsayawa ya a wajen ƙofa yana kallon yadda Asad ke zubar da komai na kicin ɗin, yana rotsa su a ƙasa kamar wanda ya zare. Cike da damuwa Sharif ya ce, "What is wrong with you, Asad?" Wani irin ɗaga ƙafa Asad ya yi da ke fridge ɗin kicin ɗin, cikin zafin harshe ce, "It is none of your business, leave me alone, Sharif." Shiru Sharif ya yana kallon shi yanda yake haukacen shi shi kadai, wanda is not new to him. Kowa ya san Asad da zafin zuciya, haka Ammi ta haifo shi da halin nan nasa. Ya gama barin shi duk basu ishe shi ba, ganin ya fara funcin ƙofa da hannun shi yasa da sauri Sharif ya shiga kicin din. Wani irin kama shi Sharif ya sa shi a jikin shi, ya rungume shi tsam ya ce, "Calm down, Asad. Ba Ami ta ce idan ranka ya ɓace ka dinga salati ba? Calm down, please." Ƙoƙarin fisge kan shi yake yana ihu, "Asad, leave me alone, Sharif. I said leave me alone, Sharif. Stay out of this." Kankame shi sosai Sharif yayi with all the power he got, ya ce, "Ya isa, Asad. I'm here for you. I'm here. We gonna be brothers forever, okay? Ina ka je? What happening? Giran da kai ɗazu ina ka je? Fitan da kai ɗazu ina ka je?" Shiru ya kasa magana. A hankali Sharif ya ce, "You went to see Dad ko?" Murya can ƙasa ya ce, "I guess. Kai ma ka san babu wani US ɗin da ya je." Shiru Sharif ya can ya ce, "Before mu je Kano, lokacin kana UK, I saw how worried Ami is. Yasa na je office na duba shi. I saw him, thought shi bai ganni ba, bai san na gan shi ba." Shiru Asad yayi, sai kuma gently ya tashi daga jikin Sharif. Zama yayi a ƙasa, a hankali ya jingina da cabinet ɗin kicin ɗin, idanun shi sun yi jajir. Zama shi ma Sharif yayi kusa da shi yana kallon ƙasan wajen. A hankali Asad ya ce, "I don't know why Daddy chose this life. He is 60 fa, but jin kanshi yake yi kamar ɗan 20. That old man is lost, is lost, Sharif, completely. Can you believe ni yake gayawa I am just like him?" Eh, Sharif ya yayi dan shiru, idanun shi sun yi ja, ce, "I can never be like that man. Ba zan taɓa neman matan banza ba, wallahi ba zan taɓa ba, because I hate them. Kyama ma suke bani. I hate that I am his son. Wallahi da ana canza uba da na canza nawa. I hate that man, Sharif." Kallon shi Sharif yake yi, ba ƙaramin tausayi yake bashi ba. Matsawa ya kusa da shi ya jingina da cabinet shi ma ya ce, "Ba za ka taɓa zama kamar shi ba, that I am sure of, Asad, but we gonna do something right now." Ya magana a hankali ya ce, "Ina so ka share batun Dad for now, don is affecting you physically and mentally. Bayan ka san you need to be at your best gobe za ka fara TV show ɗinka, eh Sa'ad? This whole mess will affect your productivity as well as your performance. I cannot be managing everything for you, eh? You need to be at your best. Mu gama this TV program in the next 7 days. Sabida ka samu mu yi concentrating a office, we need to release new collection. Eh Sa'ad, banda ma haka kana sa Ammi ka gan ta ganka a haka ne? Kaga how I am better than you kenan. Tun kafin mu tafi Kano na san Dad na garin nan, amma ko da wasa ban nuna ma Ammi ba saboda I need her happy. Kai ko look at you now. Bayan ka san mu Ammi ke gani ta ji daɗi. Come on, be a man for Ammi. Let's keep pretending we don't know what Dad has been up to, to koma yana gari." A hankali ya saki ɗan murmushi, sai ya kalli Sharif ɗin ya ce, "Ka sami wannan illustrator ɗin?" Girgiza mai kai ya ce, "No, he is on his summer break." Wai kai ma, I don't get you as Sa'ad. Why don't you wanna give Nigerians ɗinmu a chance? Choose they can't give me what I want. A ranar shi Sharif ya ce, "Shikenan, haka zan zuba idanu in ta kallon ka? Wallahi idan ka shiga tight corner kai da kanka zaka dinga neman su." Tashi yayi a hankali ya ce, "Don't worry, I will get one." Fita yayi daga kicin din. Sharif ya bi shi da kallo cike da so da kuma tausayin dan uwan nashi. Ya san wani zubin Allah kan jarabci yara da iyayensu, and that Asad Da dukansu ma a family nan biggest test, dan Dad gashi nan ne kawai living one kind of useless life kamar yaro. Imagining babba da shi, he is willing yayi ƙarya ya bar gidan shi da sunan ya tafi UK just don ya tafi wajen matan banzan shi. Tsohon mahaifin shi bai da lafiya, he don't care ya je ya duba shi, sai dai ya ta tura kuɗin magungunan shi. A yanzu kuma shi kaɗai ne dan daddan daddin namiji, don a shi kaɗai ne ɗan ɗan daddy namiji, don dama Dad ne babba, sai mahaifinsu da ya rasu, sai Anti Turai mahaifiyarsu Anisa. Mahaifinsu da ya rasu ne kawai ya haifi yara da yawa a family, shine first born, sai Rahima, sai Mariya. Ita kuma Anisa ita kaɗai ce 'yar mamanta Turai da mijinta ya sako ta, ta ɗauko ta suka dawo gidan Dadda da zama kafin ta bama Ami ita aka zo da ita Abuja. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.